Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A karo na farko, Zainab Indomie ta yi magana kan dusashewar tauraruwarta da dawowarta harkar fim. Jaruma Zainab Indomie jaruma ce da kowa yake da labarin tashanta da kuma dusashewar tauraruwarta a masana'antar Kannywood, wanda haka ya yi daidai da wata jarabawa da Allah ya jarabce ta da shi na rashin lafiya da ya zama abin yamaɗi da a cike da wajen masana'antar.
Ke nake nufi matar aure na ki zama majira.
Jarumar ta yi tashe ba na wasa ba, a lokaci ɗaya kwatsam aka daina jin ɗuriyar jarumar a masana'antar, kana duk wanda ya ganta a wajen masana'antar zai ba da labari mara daɗi a kanta saboda halin rayuwa da ya canja mata.
Bukatar na yi wata tsintuwa da ta wuce da ham. Zan
Allah maji roƙon bawansa, bayan wani lokaci jarumar ta samu sauƙi ta murmure ta dawo harkar ta fim da ƙarfinta, kuma ta dawo ne ta kamfanin tsohon saurayinta Adam A. Zango.
Nake nufi kina da martaba cikin 'yan adam.
An yi ta shaci faɗi da ƙananan maganganu kan tafiya da dawowar jarumar. A karon farko dai jarumar ta fito ta magantu akan lamarin, ga abin da ta wallafa a shafinta na Instagram.
Bayan duhu na hango.
I attained stardom at a very young age. As fate would have it, something went wrong and I lost everything. I was not myself then. It was not deliberate, and I am not going to blame anybody for my past misfortune. Even as it stands, I can't remember anything, can't remember what caused it, who caused it, and why was it me. If it was my fault, God, please forgive me. If it was someone's fault, God, please forgive that person and guide us onto the right channel. And if it was my destiny, thank you, God, for testing me, and thank you for the revival. I must not forget to ask God to reward Adam A. Zango for risking everything to bring back my past glory. Yaya Adamu, you stood by me when no one was willing to render me a helping hand. God, I commit myself in your hands. Zainab Indomie.
San kini nake da zuciya ɗaya babu.
Ma'ana, ɗaukaka ta same ni ina da ƙarancin shekaru, ƙaddara ta sa abubuwa ba su tafi daidai ba, na rasa komai. A lokacin ban mallaki hankalin kaina ba, ba yin kaina ba ne, kuma ban zargi kowa ba game da munanan abubuwan da suka faru da ni a baya. A yanzu ma ba zan iya tuna komai ba, ba zan iya tuna abin da ya haddasa hakan ba, ko wanda ya haddasa, ko me yasa hakan ta faru a kaina. Idan laifina ne, ya Allah ka yafe min, in laifin wani ne, shi ma Allah ka yafe masa, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. In kuma kaddara ta ce haka, na gode wa Allah da jarabawar da ya min, kuma na gode da ya sake bani dama. Ba zan manta ba, dole na roƙi Allah ya saka wa Adam A. Zango da yadda ya sadaukar da komai don ganin ya dawo min da haske na da ya dasa shi. Yaya Adamu, ka tsaya kai da fata a kaina yayin da ba wanda ya kula da ya taimake ni. Allah gare ka na sallama al'amarina. Zainab Indomie. A nasa ɓangaren shi ma Adam A. Zango bayan ya wallafa hotunan jarumar, an yi ta maganganu a ɓangaren tsokaci na shafin, ga amsar da ya bayar ga masu tsokacin. Ku faɗi alheri ko ku yi shiru. Mata nawa ne tauraruwarsu ta daina haskawa a Kannywood da aka fita harkar su, tunda dama ɗaukakarsu ake yi wa biyayya. Ku yi mata fatan alkhairi mana. Babu soyayya tsakanina da Zainab, kawai ina ƙoƙarin taimakonta ne saboda tana da kyakkyawar zuciya, kuma waɗanda suka more ta sun juya mata baya, ni kaɗai na rage mata a masana'antar. Zan yi iyayi na, sauran kuma Allah ya ƙarasa mata.
Tun da ka sani a raina akwai rauni, daure kai magani.
Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. Na gode.